Media aka ce wani tsohon ɗan acaɓa, tsohon ɗan acaɓa daga jihar Kaduna. Ba wai na ce wai acaɓa wai ba sana'a ba ce, sana'a ce mana, sana'a ce mai kyau, Allah ya ƙara wa ita sana'ar albarka, ko ba haka ba? Masu wannan sana'ar kuma Allah ya azurta su. Amma abin da aka ce shi, abin da aka san shi da shi kenan, ba ɗalibin ilimi ba ne, ba malami ba ne. Ba wai acaɓa nake suka ba. Daga jihar Kaduna ya fito wai yana cewa wai in ka zalunci mutane kawai ka tuba ne wajen Allah, amma babu zancen wai raddul mazalim, babu maganar wai mayarwa da mutane haƙoƙinsu. Wannan mai maganar, duk faɗin jihar Kaduna babu wani malami guda ɗaya da yake ba da shaida cewa wannan ɗalibin ilimi ne ko malami ne. Bai da shi. Babu wanda ya taɓa yadda da nagartarsa, babu wanda ya taɓa yadda cikin malamai masu tsoron Allah, babu wanda ya taɓa ba da shaida cewa wannan za a iya ba shi amana ta addinin Musulunci ya yi magana game da addini. Babu cikin malamansa. Mun san malamansa da ya taɓa yin karatu a gabansu, ba su taɓa aminta da cewa wai yanzu ya kamata a sallame shi a matsayin mai karantarwa ba, ba su taɓa yadda da shi ba. Amma yana nan a social media yana faɗin abin da ya ga dama game da addini. To wannan bala'i ba wajen wanda za mu kai kuka sai wajen Allah. Ba wanda za mu kai wa kukan wannan bala'i sai Allah. Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙin wannan musiba. Allah ya kawo mana sauƙin wannan musiba. Dan me yasa in baka sani ba, ba za ka ja bakin ko tambayar ka aka yi, me yasa ba za ka ce Allahu a'lam ba? In aka tambaye ka abin da baka sani ba, me yasa ba za ka ce Allah ne ya fi sani ba? Me yasa ba za ka mai da ilimi ga Allah ba, ka ja bakin ka kai shiru? Dan me za ka jefa kanka cikin bala'i, ka dinga magana game da addini niyabatan anillah, kana magana a madadin Allah, kana magana a madadin manzon Allah, kuma ƙarya kake, baka san Allah ba, baka san manzansa ba. Baka da ilimin da za ka yi magana a madadin Allah, baka da sanin da za ka yi magana a madadin manzon Allah.